Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Da Jininta Nake Rayuwa, wallafar Hanifa Shamaki. Ganin kamar za ta yi masa wani sabon kukan ne ya ce, "Oya, ki tafi ki kwanta." Ai tana jin haka ta juya, yanzu kam da sauri ta nufi sama. Sosai ya bi bayanta da wani irin kallo, wanda take ya ji cikinsa ya kulle masa. Komawa ya zauna da tunanin to me kenan haka, bai taba jin irin haka ba wai dan ya kalli wata. Kai shi macen da ya mata kallo ɗaya ma ta gode wa Allah, dan zai iya magana da su ba tare da ko ɗago kai yayi ya kalle su ba. Shi yasa suke ganin yana da girman kai. Sosai cikinsa ke murɗawa, ga wani irin harbawa da ya ji zuciyarsa na masa. Da ƙarfin addu'o'in da ke bakinsa ya samu sassauci. Da ƙyar ya fita daga falon ya nufi motarsa. Ko da ya shiga gidan, bedroom ɗinsa kawai ya nufa kai tsaye. Yana shiga ya faɗa ban ɗaki ya sakar wa kansa ruwa. Bayan ya fito ne ya sanya wata jallabiyarsa mai guntun hannu tare da fesa turare ya nufi ɗakin Ammi. Sosai ya jinjina wa Mom Saliha da ƙoƙarinta ga mahaifiyar tasa, sannan ya yi mata addu'o'in da ya saba yi mata. Bayan ya gama mata ne ya koma bedroom ɗinsa. Washe gari tun da safe suka hau shiri don ya yi booking flight ta online. Ummi kuwa sosai jiya ta kwana yi wa Daddy masifa, da safe ma da shi ta tashi, saboda cewa ta yi aya gidan ƙanwarsa ta yi gamu, idan kuma yarinyar ƙauyen da ya kwaso ne ta yi mata wannan ɓarnar, wallahi sai ta rama mata. Shi dai shiru ya yi har ta gaji da masifar ta. Da misalin ƙarfe 9 Anti Zainab ta kira shi, ya kammala shirinsa kenan. Picking ya yi ya makala wayar a kunnensa. Daga can Anti Zainab ta ce, "Gani nan zuwa sallamar kufa, sai dai Baby Samha ta ce tana so ta zo ita ma." Cikin sauri ya ce, "No anti, ki yi zaman ki kawai, saboda yanzu haka gidan a rikice yake. Wai waye da ki wannan yarinyar ne?" Cikin mamaki ta ce, "Wace yarinya kuma?" "Wadda ke gidan nan mana, diyar kanwar Ummi." Cikin takaicin tambayar ta ce, "Ni kam yau na ji wata tambaya, tare muke yawo da ita ne?" Ya ce, "To ai ta ce gidanki ta je ta yi gamo. Uwarta kuma ta ce ba wani gamo ba ce, ke ce kika da keta har da karya hannu." Cikin wani sabon mamakin Anta Zainab ta ce, "To wallahi ban san an yi ba. To ita uban me ta zo yi gidana?" Jin wadda ake mata zargin bata ma san an yi ba yasa ya kashe wayarsa. Bayan ya jirda mata kawai kar su zo, su bari idan ta samu lafiya aka sallamo ta sai su zo din. Yana kashe wayar wani kiran ya sake shigowa. Ganin ogansa ne yasa ya ɗauka tare da faɗin, "Good morning, sir." Daga can Oga Peter ya ce, "Kana ina ne?" BR ya ce, "Ina gida, sir." "Ok, mun haɗu da daddyn ka jiya a hospital. Shine yake faɗa min kayi aure. Sosai muka yi mamakin baka faɗa wa kowa a cikin mu ba." Ya ce, "Sorry sir, kawai bana son na faɗa wa kowa ne." Murmushi Oga Peter ya ce, "Haba captain, ai aure alkhairi ne. Ka bi umarnin parents ɗinka, za ka yi farin ciki, ka ji ko?" "Ok sir, na gode sosai." BR ya faɗa tare da kare hannunsa a gefen goshinsa, tamkar Oga Peter yana ganinsa. Daga can ɓangaren Oga Peter ya ce, "Duk kuɗaɗen da ka kashe mun turo maka da su, saboda haƙƙin kula da lafiyarsa tana hannunmu. Allah ya kai ku lafiya. Sai dai wani hanzari ba gudu ba, hutun kwana 2 kawai ka samu, saboda ka ga wancan time ɗin an yi maka uzuri, wanda har zuwa yanzu Oga Tunde yana ƙorafi akan rashin zuwan ka wancan course ɗin." Cikin ‘yar damuwa BR ya ce, "Okay sir, na gode sosai," sannan ya kashe wayarsa. Da ‘yar damuwa a fuskarsa, shi fa matsalar aikin kaki kenan, komai sai yanda manyan nan suka yi da kai, musamman idan suna son aikinka. Wai har Oga Peter ma yana faɗin dande shi ne, kasancewar manyan gurin suna son sa sosai. Agogon hannunsa ya duba, ganin ƙarfe 9:30 ne yasa ya fita da ɗan sauri, dan so yake ya ga tashin su MK. Flight ɗinsu zai tashi ƙarfe 9:45, sa'an mi kuma nasa zai tashi ƙarfe 10. Sosai security ɗinsa suka fito da motoci guda uku, don su Anti Sa'a da su Jidda sun ce sai sun yi rakiya. Haka kuwa aka yi. Bayan flight ɗin su MK ya tashi, na su Ammi ma ya ɗaga, daga shi sai Mom Saliha. Daddy ma ya yi rakiyar kuma ya faɗa wa BR cewa zai zo. Ai Ummi ji ta yi tamkar ta sanya ihu. Suna fita ta figi motar ta bar gidan. Gidan ƙanwarta ta nufa. Ko ta shiga falon, suna zaune a falon. Daddyn Rashida sai sarfa masifa yake yi akan lallai da mutum ce ta yi wa ‘yarsa haka da sai ya yi shari'a da koma wane ne. Ummi na shigowa ya ce, "Kalli yadda dangin mijinki suka mayar min da ‘yata musaka. To wallahi ki sani, idan na gano cewa mutum ce ba aljana ba, tabbas za mu zuba ni da ita." Hakuri Ummi ta shiga bashi don ta san baya haɗa Rashida da kowa. Rashida da ke kwance ka shirɓan sai zuba uban raki take yi, ko dan ganin ana tattalin ta ne oho. Hannu kam ya ji ɗauri, jiki a sanyaye Ummi ta zauna kusa da ita tare da faɗin, "Karki damu Rashida, wallahi bata daki banza ba. Ai ni Zainab.
Zainab ɗin ta san ko wace ce ni. Dan ba wai raga mata nake yi ba, ba ta da kunya. Ni ma haka zan je har gidanta ni da ita shege kafasa. Rashida ta kalli Ummi ta ce, Ummi, ba fa Anti Zainab ce ta dake ni ba. Wannan dai yarinyar da kika ji daɗi ya ce ya aura masa ita ce. Sai dai na fi tunanin cewa ba mutum ba ce, don tabbas ƙarfin da na ji gare ta ko namiji albarka. Ainihin Ummi ta zari ma Rashida faɗa, faɗi take kiran rufe min baki. Ke dai kawai ki ce sai aukin baki babu ƙarfi. Idan ba haukar ki ba wace irin aljana kuma. Kawai dai kin je kin tsaya yar ƙaramar yarinya ta da keki yadda ranta ke so. Tunda kin ce min Zainab ɗin ba ita bace, to ki bari ki ga karan mu da ita. Wallahi sai na baki mamaki. Ita dai Rashida shiru ta yi don ta kula duk yanda za ta yi musu bayani ba za su fahimce ta ba. Gafaran ku dai masu gida, Gwaggo Saude ta faɗa duk da sai da ta kawo tsakiyar gidan kafin ta yi sallamar tata. Wai ina masu gidan ne nake ta sallama aka bar ni tsakiyar gida kamar yar banza. Malam Lawal ne ya fito garkensa don so yake ya tono kuɗinsa don tafiya siyan ƙananun shanu. Wanda a haka suke siyan su su yi ta kiwata su har su zama tiƙa-tiƙa. To sai dai jin muryar Gwaggo Saude ya fasa don sai ta bi ƙwaƙwafin me yake yi. Fitowa ya tare da faɗin, wai ke kam Saude sai yaushe ne zaki daina kiran wannan gafaran kure da sunan sallama? Inna mai rauce ta fito don sallah take yi ko da mai ta shigo. Tana faɗin maraba da gwaggon yara. Kin shigo ina sallah ne. Ke kam dai Mero ban san yaushe zaki yi tunani ba. Na dawo rakiyar yarki ɗakin aure amma kin kasa zuwa ki gaishe ni ko? To ni gashi na zo ba don halinki ba. Inna dai shiru ta yi don kusan tafi kowa sanin halin kanwar mijin nata. Yanzu da a ce ta tafi gurin gaishe ta ɗin to da tabbas ta bugari da ita ta ce ga rashin kunyar da ta yi don rashin kara. Kallanta Inna Mero ta yi ta ce, to ya gajiyar hanya? A'a, ai sai dai ki ce ya jin daɗi. Ke kin ga abin da na gani kuwa? Ai Allah ya kai yarki gidan hutawa wallahi. Fatan mu dai Allah ya haɗa hankulansu. To amin, cewar Malam Lawal, dan shi fa gaskiya bai ji daɗin zuwan gwaggon nan ba. Da yanzu ya gama abin da yake yi. Ganin Gwaggo Saude na ‘yan duba-duban gurin zama ne yasa ya ce, tafiya zaki yi ne hala? Cikin ‘yar fara'arta ta san isar da saƙon da ta zo musu da shi ta ce, a'a zama zan yi. So nake na san muku kajin nan dai kuma ku ci, dan ni har ya fara isata. Da sauri Malam Lawal ya ƙaraso tare da faɗin, to Saude ai irin wannan ba a jinkiri saboda tsinkewar yawu. Kawo na ɗibi nawa sai na baku sauran. Da sauri Gwaggo Saude ta janye kwanan tana faɗin, dakata malam, kai fa nan kazar ka ko mutuwa za ta yi ba za ka iya yanka ta a gyara ba. Yanzu ka ga banza shine ka matso ko har da faɗin wai na baka kaɗi ba. Dan murmushi yayi tare da faɗin, ai a gani na abinki tamkar nawa ne, ya faɗa yana riƙe wani ƙarfen barandar gidan tare da harɗe ƙafafuwansa guri ɗaya kamar wani bafulatani. Ciro kwanon Gwaggo ta yi daga maɓuyarsa tana faɗin, ya fi maka dai ka bari na kasa kowa ya ɗauki nasa. Kalanta Malam Lawal yayi tare da faɗin, ke Saude, wannan naman daga gidan surukaina aka baki shi, shine har kike nuna min iko? Oho dai, cewar Gwaggo tana ci gaba da aikin raba namanta. Faɗi take, tausayin Mere da yaranta yasa ka ganni har na kawo naman nan ka gan shi. Bayan ta gama rabawa ne ta bawa kowa nasa. Tas Malam Lawal ya cinye har da tauna ƙashi. Bayan sun taɓa hira ne Gwaggo ta miƙe tare da faɗin, to ni kam zan tafi gida. Gwaggo Saude na fita Malam Lawal ya shiga garken shanunsa don so yake gobe su yi sammako. Gwaggo kuwa tana fita a bakin ƙofar gida ta hango su Fino suna nufo gidan. Suna ƙarasowa suka gaisar da Gwaggo Saude wadda karɓa ta yi tana kallon ledar da ke hannunsu. Ganin Junior zai shige da ledar ne yasa ta kalli wanda ta ce, sannun ku da ƙoƙari, yau ma dai hidimar ce, to Allah ya yi muku albarka. Gaskiya kun riƙe alƙawarin ƙawar taku. Ai ƙawar ku kam ta samu gida dan kaji sai da ya fara ginsata da zan taho kuwa har da guzurinsa aka yi min. To ya batun ginin shagon naku? Wanda ya ce yau aka kai linta, gobe za a fara buga kwano. Idan an kammala komai za mu kai ku ku gani ai. To shikenan, Allah ya taimaka ya shige muku gaba, suka amsa da amin. Junior ne ya fito gidan yana faɗin na kai mata amma ta dage cewa idan ta gyara naman za ta aiko Kabiru ya kawo mana. Nayi na yi ta ce a'a kar na damu, idan bata bamu ba wai to wa za ta bawa. Gwaggo Saude kuwa jin har da nama a cefanen yasa ta ce a'a to ai ko kun yi ƙoƙari ma har da nama. To gaskiya shawarar da zan baku, kun ga akwai rana, ku koma can gurin zaman ku kafin ranar nan ta yi sanyi. Ni kaina komawa ciki zan yi kafin ranar ta ɗallafa. Wanda ya ce a'a muna da masu aiki duk da su dafa'i suna gurin, to amma shine zai sallame su. To shikenan ai da yake ko maza ne, ni kam ai sai rana ta yi sanyi, ta faɗa tana komawa cikin gidan. Ganin ta dawo ne Inna Mayar ta ce a'a gwaggon yara, halakin yi gudun ranar nan ne.
Ke dai bari, aikin sanni kamar wata baturiya, ba ma shiri da rana. Malam Lawal kuma dole haka nan ya ƙarasa tono ramin dan ya riga da ya gama haƙewa. Sai dai babban abin da ya ɗaga masa hankali shine bai hango alamar jakar kuɗinsa ba, duk da zuciyarsa ta faɗa masa cewa an sace kuɗin, amma ƙaryata ta kawai yake yi. Gwaggo ce ke shirin zama saman kujera 'yar tsugunno, Inna Mai Rakuwa tana hura wuta tunda abin dahuwar ya samu. Su Jabiru kuwa suna gefe suna wasan su. Wani irin ihu suka ji daga cikin garken, da sauri Gwaggo ta miƙe tare da ɗan saurarawa tana faɗin, "Ke Mero, kamar ihu nake ji." Inna bata buɗe baki ba suka sake jin wani ihun wanda ya fi na farko ƙara da tashin hankali. Ai da gudu suka nufi garken shanun har suka biyar suna rige-rige. Sai dai abin da suka gani ne ya ba su mamaki. Malam Lawal ne ke ta faman gine gurare. Idan ya tone wannan ya ga bai ga komai ba, sai ya saki fartanyarsa ya zunduma ihu. Sannan ya ɗauki fartanyan ya matsa wani gurin. Ganin dai tabbas babu waɗannan kuɗaɗen nasa masu yawa, sai 'yan ƙananan ajiyarsa ya sa ya zauna sharaf cikin garken yana kuwa yana faɗin, "Wallahi sun kashe ni, ina kike Saude? Ki tafi ki sanar a zo a kai ni gidana na gaskiya." Cikin sauri suka shigo garken. Gwaggo ce ta dafa shi tana faɗin, "Wai Lawal, kanka ɗaya kuwa? Me ke faruwa ne?" Rike hannun Gwaggo yayi yana faɗin, "Ke dai ki tafi ki yi abin da na ce kawai, dan na san yanzu haka mala'ikun cire rai suna nan gewaye da ni. Ki tafi ki fara haɗo mutane na ga su wane ne za su min rakiya. Saude, kuɗi na, wayyo Saude, kuɗi na. Mero, kin ga amanar ku ta kama ni ko? Gashi barayi sun kwashe kuɗin, ban ci ba, ban ba ku kun ci ba." Ya kai ƙarshen zancen tare da sake ɗora hannunsa a saman kansa yana faɗin, "Wayyo Larai, yau dai gani nan zuwa gare ki, dan Allah Larai ki yafe ni, saboda tsabar maƙona ko sadaka ba na yi miki. Yanzu gashi sun kwashe kuɗin wanda na tabbatar yau wannan baƙin cikin ba zai bar ni ba." Gani suka yi yayi baya alamar ya suma. Cikin sauri na Mero ta fita ta ɗebo ruwa tana yayyafa masa, sai dai shiru bai farfaɗo ba. Da gudu Gwaggo ta fita ƙofar gida tana neman taimako, dan su Fino sun yi tafiyar su. Wasu maza ne su biyu ta tare tana faɗin, "Bayan Allah ku taimaka mani, ɗan uwana kar ya mutu." Da gudu suka biyo bayanta, suna shigowa suka karɓe shi a hannun Inna Mero wadda sai kuka take yi ita da yara. Ɗaki suka kai shi bayan sun samu ya farfaɗo, sai dai sambatu kawai yake yi tare da barin wasiyya. Sannan ya dage sai Gwaggo Saude ta fara gayyatar masu kai shi gidansa na gaskiya. Haka yayi ta wulla-wulla a saman gado kamar mai ciwon ciki, tare da damar zaluntar mutane da yake yi, wanda har kansa bai bari ba. Dan dole ya ce ya zalunci mutane, ya hana kowa dukiyarsa, ya ƙi sadaka, ya ƙi taimako. Gashi an waye gari ya tashi a tutar babu. Sosai yake kukan da ya sani. Jin shiru ya daina wulle-wullen da sambatu ya sa Gwaggo da Inna Mairo saurin duba shi, dan dama suna tsaye ne cirko-cirko sun rasa abin yi. Suman dai ya sake yi, ga wani irin zafi da jikinsa ya ɗauka. Wani tsantsararren hospital aka kai Ammi, wanda kallo ɗaya za ka yi masa kasancewar asibitin na manya ne. Komai asibitin fari ne tas. Sosai Ammi ta samu kulawar likitocin asibitin. Kasancewar Dr. Anwar ya yi wa Dr. Amsar bayanin matsayin Ammi a gurinsa. Sai dai Dr. Anwar ya faɗa masa cewa ba sa buƙatar masu jinya. Nan dai BR ya dage akan shi fa bai yadda da wannan tsarin ba, dan dole suka yadda Mum Saliha za ta zauna a gurinta. Kwanansa ɗaya a ƙasar Misira ya nufi ƙasar Indiya bayan ya ga kammaluwar komai game da amminsa. Sosai shi ma MK yake samun tasa kulawar. A nan ma dai kwanansa ɗaya, washe gari ya juyo gida Najeriya saboda yawan kiransa da manyansa suke yi akan kar ya wuce time ɗin da suka bashi don sun san halinsa. Yana sauka airport su Mejo Sani suka zo tarbarsa da manyan motocinsu, ɗaya ta sojoji, ɗayar kuma baƙa ce jeep katuwa. Yana zaune a backseat ya ji ringing ɗin wayarsa, picking ya yi. Ganin mai kiran nasa ya sa ya ɗaga. "Ka iso ne babana?" "Eh Daddy, gani nan zuwa." "Lafiya dai?" "Lafiya ƙalau. Ka san gobe ne tarewar ku. Shine na sa a yi taron walima a can sabon gidan naka. Don bana so ma kowa ya sani. Su Radiya da su Zainab ne za su tsara komai." Saboda gaba ɗaya Rabi ta ɗaga hankalinta. Masifa har yau ta ƙi dainawa. Gaba ɗaya banda wani sukuni a yanzu haka. Bayan da ya iya dole ya ce, "Okay Daddy, sai na ƙaraso." Cikin damuwa ya isa gidan da tunanin me yasa Daddy zai masa haka. Shi fa ba wai mace bace balle a yi masa auren dole. Amma gangancin da ya sa yarinyar shigowa rayuwarsa shi zai fitar da ita idan ta ji baƙar wahala. Umarni ya ba su su kai shi gida kawai. Dan da ogannin nasa sun so ya fara sauka a barrack ɗin nasu saboda meeting ɗin da za su yi, amma ya ƙi. Dan dama sun san halinsa shi yasa ba su wani damu ba. Sai dai dole suka bar meeting ɗin zuwa gobe. Dan nan take wani babban soja ya nema masa uzuri tunda sun san halinsa tun kafin ya kai wannan matsayin. Ko punishment suka Shi, kai ko za su kashe shi sai fa yayi abin da yayi niyya. Amma idan za ka lallaɓa shi, to tuni za ka ga aiki da cikawa. Suna shiga gidan ya fito daga cikin motar, yaransa suka kwaso masa wayoyinsa da wata 'yar jakarsa ta ratayawa ta maza. Sai da suka kawo bakin falon sannan ya juyo ya karɓi wayoyinsa da jakar tasa. Da sallama ya tura ƙofar falon. Su Jidda ne kawai a falon. Sun bar bazaltafai a tsakiyar kafet, wai assignment suke yi. Da gudu suka sheko suka rungume shi, shi ma ya buɗe hannuwansa ya rungume su yana murmushi. Jidda ce ta kalle shi ta ce, "Big brother, ina Ammi?" Su ma su Ilham tambayar da suka yi masa kenan. Dukawa yayi tare da ɗan murmusawa ya ce, "Amminmu tana nan lafiya ƙalau, ta fara samun sauƙi. Ku dai ku yi ta mata addu'a, kun ji?" Gyaɗa kai suka yi, ya ce, "Oya, ku tafi ku ci gaba da assignment ɗin naku." Cikin murnar jin Ammi ta fara samun sauƙi suka koma suka ci gaba da abin da suke yi. Kai tsaye bedroom ɗinsa ya nufa bayan ya yi wanka ya kashe wayoyinsa, don tun a airport yake ganin kiran wannan yarinyar. Dan shi manta sunanta ma yake yi. Kwanciyarsa ya yi da tunanin rabin ransa rayawa yake a ransa ranar da zai ganta, da tunanin shi fa bai ma san wani irin so zai nuna wa yarinyar nan ba. Wani ɗan murmushin gefen baki ya yi tare da gyara kwanciyarsa, sai dai take ji zuciyarsa tana faɗa masa cewar ita fa tana son ganin wannan yarinyar. Wani tsaki ya ja a fili ya ce, "To ni ba inda za ni." A nan take ya fara jin kunci, shi fa mamakin zuciyarsa yake yi. Amma idan kika ci amana lallai kin zama butulu. Ya faɗa hakan tare tashi zaune, don tabbas idan ba zuwa yayi ba, ba zai daina jinsa cikin damuwa ba. Sosai ya ɗauki shirinsa a ransa yana faɗin, gara ma na je zan tabbatar mata ɗin ita ɗin mai ya ce, to na fi ƙarfinta wallahi. Cikin takaici ya zara makullin motarsa, yana isa bakin gate ɗin gidan ya yi horn, da sauri mai gadi ya leƙa don ganin ko wane ne. Saboda abin da ya faru jiya ya sa Anti Zainab ta ce kafin ya buɗe gate ɗin ya fara tabbatar da ko wane ne. Ganin ko waye ya sa da sauri ya buɗe gate ɗin tare da bin motar da ɗan gudunsa yana ɗaga masa hannu yana zabga gaisuwa tare da jinjina masa. Nan biyar ya fito tare da ciro wasu kuɗaɗe ya miƙa masa. Ai tuni ya hauyi masa kirari, wanda shi dai BR bai ko tsaya sauraron sa ba ya tafiyarsa. Da sallamarsa ya tura ƙofar, wanda mai rabo ne kawai zai ji sallamar tasa. Ganin Anti Radiya da Anti Zainab tare da wata mata da bai santa ba, abin ya bashi mamaki, dan ya ji ta ce bayan za ta shigo kedi ba. Suna ganin sa ya ga suna ɓaɓɓoye wasu tarkace, a ransa ya ce, dama in dai kun haɗu guri ɗaya to gulma ce ta haɗa ku. Cikin ‘yar dariya Anti Radiya ta ce, wallahi kai ɗin nan dai ka canja hali, ba za ka iya buɗe baki ka yi sallama mutane su ƙaru da kai ba ko? Banza ya yi da su, ya samu kujera ya zauna, dan shi a yanzu ba ta masifar su yake yi ba, shi ta yaƙin da ke gabansa yake yi. Dan ya zama dole su kara shi da zuciyar tasa, kuma yana fatan nasara a kanta. Kallonsa Anti Zainab ta yi ta ce, wai lafiya kake kuwa? Na ga sai faman ɗaure fuska kake yi. Anti Radiya ce ta kalli Anti Zainab ta ce, aikin san halinsa da sanya damuwa a ransa, ni kuma a gani na wannan ba komai ba ne. Me a ciki dan kayi biyayya ga iyayenka? Ita ma fa biyayya ce ta yi, ba wai dan tana son ka ba. Jin wannan kalmar yasa ya juyo da sauri ya kalli Anti Zainab ya ce, to idan ba ta so na ta je ta faɗa wa daɗi, na san ita zai fi ɗaukar zancenta. Anti Zainab ta yi murmushi tare da faɗin, na san duk dalilin ka na wannan kauce-kaucen, amma ka sani ita waccan ɗin da kake rayuwa da jinin nata, daɗi ya yi maka alƙawarin duk sanda ka ganta zai aura maka ita. Shi dai shiru ya yi, don yanda yake jin zuciyarsa lallai lallai ita fa so take yi sai ta ga yarinyar nan dan ba ta falon. Ina yarinyar take? Suka ji ya tambaya, wanda shi ma ba yanda bai yi ba akan son hana zuciyar tasa ganin yarinyar, amma ta ki amincewa. Cikin farin ciki Anti Zainab ta ce, haba ko kaifa, tana bedroom bacci take yi, ko ta tashi yanzu ban sani ba, amma dai ka je ka duba ka gani. Babu yanda ya iya, dole ya haura sama, kamar dole fuskar nan tasa a ɗaure ya tura ƙofar bedroom ɗin nata. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo ma shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wade.